Buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Ƙaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. Gudu gudu sauri sauri take shirin nata. Ba ta son ummanta ta ƙare mata kira na biyu. Aiko ta ɗauki hijabi kenan za ta sanya, ta ji ummanta ta kwala mata kira. Da gudu ta fita daga cikin ɗakin har tana shirin faɗuwa. Uniform ne a jikinta, riga da wando maroon color, sai hijabi faritas. Ɗan kwalin uniform ɗin ne a hannunta, kanta an mata kitson kalaba wanda ya bayyana ainihin yawan gashin kanta, domin kuwa har ya sauko ƙasan kafaɗinta. Kyakkyawa ce ajin farko, sai dai ba fara bace, amma kuma ta fi wasu farare da yawa kyawu, domin kuwa kana mata kallon farko zaka tabbatar da zallar kyawun da Allah ya yi mata. Karasa fitowa ta yi daga cikin ɗakinta inda ta tsinkayi muryar umman tana cewa, ai wallahi Abdul, kai kake ƙara sangarta Salma, amma yarinya a ce kullum tana girma tana ƙara shiga daji, kullum a gidan nan idan za a kai ta Islamiyya sai ta ɓata maka lokaci, kai kuma kamar dole sai ka kai ta. Umman ta faɗa tana watsa wa Salman wani mugun kallo. Baki Salman ta turo gaba ɗaya tana cewa, to umma dan Allah ya zan yi, a hakan ma fa ni ina ƙoƙarin ganin naje da wuri. Dan rufe min baki ki wuce ku tafi, bana son dogon sharhi. Yaya Abdul, kana jin abin da umma take cewa ko kuma ka ki yin magana? Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka. Ya haƙuri ƙanwata, kar ki yi kuka. Haba umma, ya kike ƙoƙarin sanya yar lela kuka? Dan Allah umma ki bari haka. Kuma fa ki kalla agogo, ƙarfe 1:30 ma yanzu ta yi. To kin ga ba mu yi latti ba tunda sai ƙarfe 2 suke fara haddar. Yanzu dai mun tafi umma, sai mun dawo. Yaya Abdul ɗin ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. To Abdul, ka dake ni mana saboda zan sa yar lela kuka ko? Ta faɗa tana hararar Abdul ɗin. Dariya suka yi gaba ɗaya, sannan Salma ta ce, Allah ya bar min ke umma na, ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Sai mun dawo. Bye bye. Salma ɗin ta faɗa tana mai nufar ƙofar barin ɗakin. Shi ma yayi Abdul ɗin bin bayan ta yayi dan zuwa ya kai ta Islamiyya. Murmushi kawai umman Salma ta yi tare da yi musu addu'ar dawowa lafiya. Cikin jin ƙaunar tilan yar tata da kuma godiya ga Allah da ya bawa yar tata masoyi kamar Abdul ɗin. Suna fita ƙofar gida, yaya Abdul ya kalli Salma sannan ya ce, "Ɗan lele na, hau mashin ɗin mu tafi, karki latti ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin hawa mashin ɗin nasa. Har ya hau mashin ɗin, amma Salma bata yi niyyar ko alamar motsawa daga inda take ba. Jiyowa yana kallon ta ganin bata hau mashin ɗin ba. Ya dai yar lele, ki hau mana mu tafi. Noke ka faɗa Salman ta yi. Sannan cikin shagwaba kamar za ta yi kuka ta ce, ni dai gaskiya yaya Abdul, mu tafi da ƙafa kawai, ka tura mashin ɗin mu tafi." Ta ƙarasa maganar tana wasa da bakin hijab ɗinta. Dariya yaya Abdul ɗin yayi sannan ya ce, kai yar lela rigima, Allah dai ya nuna min ranar da zaki zama mallaki na, duk wannan rigimar taki sai na cire ta. Ya faɗa yana sanya hannu tare jan leɓen bakinta da ta turo na ƙasa, ita ala dole bai tana shagwaba. Wayyo Allah bakina yaya Abdul, wallahi da zafi. Ta faɗa tana bubbuga ƙafa a ƙasa tare da yin nare-nare da idanu. To yi haƙuri Salma na, tauraruwa ta mai haske duniya ta, mu tafi kin ji, a yi min afuwa. Ya ƙarasa tare da haɗe hannayensa waje guda alamar ba da haƙuri. Murmushi ta yi wanda ya ƙara bayyanar da tsantsar kyawunta har sai da kumatunta ya lotsa. To shikenan yaya Abdul ɗina, na haƙura, ai baka laifi idan ka yi ma to an daɗe da yafe maka. Masha Allah, godiya nake gimbiyata. Yauwa ina fatan dai kin yi haddar ki ko? Eh yaya Abdul na yi. Ta faɗa tana bin bayan sa suka kama hanyar tafiya. Yauwa yar albarka, Allah ya miki albarka kin ji, ya kai mu nan da sati 2 inda za a ɗaura mana aure dan na matsu in ganki a gidana. Amin ya Allah yaya Abdul. Ni ma na matsu wallahi. Ta faɗa tana rufe fuskar ta alamar kunya. Haka suka ci gaba da tafiya suna hira, kana ganin su kaga masoya na gaskiya. A haka har suka karasa islamiyyar su Salma, har bakin ajin su ya raka ta kafin suka yi sallama. Dama kullum haka suke yi, shine yake kai ta makaranta, sannan idan lokacin tashi yayi ya je ya ɗauko ta. Sai da ya tabbatar ta shiga har cikin ajin su kafin ya juya ya hau mashin ɗinsa ya nufi hanyar komawa gida. Ramlat ba ita ta tashi komawa gida ba sai ƙarfe 11 na dare, kamar ba matar aure ba. A falo ta tarar da Mubarak a zaune akan sallaya, da alamu sallah ya idar, ya ɗaura kansa akan kujera kamar mai bacci, amma kuma ba baccin yake yi ba. Ƙarar buɗe falon da ya ji ita ta sanya shi buɗe idanuwansa amma bai juyo ba. Shigowa ta yi ta ƙaraso inda yake kwancen, sai ta gama ƙare masa kallo sama da ƙasa kafin ta ja wani uban tsaki, sannan ta nufi hanyar ɗakinta. Ramlat, sunan da ta ji Mubarak ɗin ya kira kenan, hakan ya sanya ta dakatawa tafiyar da take yi, amma bata juyo ba, ballantana ya sa ran za ta amsa masa. Tasowa yayi a hankali ya ƙaraso inda take tsaye, magana ya fara yi cikin sanyin murya. Ramlat, me yasa kika canja daga ainihin matata da na sani?
Zuwa wata daban. Ramlat, me yasa kin san ba kya so na kika aure ni? Yanzu Ramlat, tsakani da Allah, a rayuwar da kika zabar wa kanki kenan, yanzu kina ganin wannan rayuwar ta dace da ke kenan a matsayin ki na matar aure? Ki duba agogo ki gani fa, ƙarfe 11 ne na dare, wanda ko budurwa hakan bai dace da ita ba, ballantana ke a matsayin ki na matar aure. Tunda Mubarak ya fara magana, Ramlat ta ji tsikar jikinta na rawa, domin kuwa Ramlat irin matan nan ce waɗanda suke da ƙarfin sha'awa, duk wani rashin kunyarta da rashin mutuncinta, to da zarar an ce dare yayi ba ta iya rintsawa idan ba tare da Mubarak ba. Ko kafin ya nuna buƙatuwa a kanta, ita take fara nuna masa buƙatarta. Shi kuma bawan Allah duk yadda ta kai da yi masa rashin mutunci baya iya juya mata baya ko kaɗan, saboda ya san cewa akwai haƙƙinta a kansa. Haka zai manta da dukkan wani abu da ta yi masa ya biye mata ya faranta mata rai. Amma insha Allahu gari na wayewa za ta ɗora daga inda ta tsaya. Ya ce, Ramlat, ina miki magana kin mun shiru. Mubarak ɗin ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Ai tun kafin Mubarak ɗin ya sake cewa wani abu, ta yi saurin ƙarasawa gare shi tare da faɗawa jikinsa. A ɓangaren Salma kuwa tana tsaye a bakin Islamiyyar su tana jiran Yaya Abdul tunda suka tashi daga Islamiyya, amma har lokacin Yaya Abdul ɗin bai zo ba, gashi har ta gaji da tsayuwa. Ta saba kullum suna tashi a bakin makarantar take tarar da shi a tsaye, tana fitowa sai tafiya, amma yau ta rasa me ya hana shi zuwa har yanzu. Idan ta ne ya fara cikowa da hawaye gaba ɗaya, ta yi narai-narai da ido kamar mai shirin yin kuka. Tun daga nesa ya hango ta, ya ga yadda ta cika ta yi fam, murmushi ya yi dan ya tabbatar yau akwai rigima. Dama Salma ba a taɓa ta ba ma yaya ake karewa, balle kuma an taɓo ta. Ƙarasawa ya yi inda take tsayen, ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta, bata lura da zuwan nasa ba, kawai sai ƙaran mashin ɗinsa ta ji ya tsaya gab da ita. Juyowa ta yi ta kalle shi, sannan ta juyar da kanta gefe tare da cuno baki gaba. Sakowa ya daga kan mashin ɗin nasa, sannan ya zo ta gabanta ya tsaya tare da haɗe hannayensa waje guda alamar neman afuwa. Ƙara juyawa ta yi da kanta gefe ta haɗe fuska, ko kallon fuskarsa ba ta yi ba. To fa babbar magana, ya faɗa a zuciyarsa, domin kuwa ya san yau akwai drama. Ƙara zagayowa ya yi ta gabanta, tana ƙoƙarin ƙara juyawa ne ya yi saurin zube gwiwoyinsa a ƙasa tare da haɗe hannayensa waje guda. Dan ya san hakan kawai zai yi ta yi gaggawar saukowa. Ganin da ta yi ya zube a ƙasa ne ya sanya ta saurin riƙo shi tare da ƙoƙarin ɗaga shi tsaye. Noke kafaɗa ya alamar ba zai tashi ba. Cikin shagwaɓe fuska ta fara magana tana mai waigawa baya har mutane sun fara kallon su. Yaya Abdul, ka rufa min asiri ka tashi, kaga ana kallon mu. Shi ma shagwaɓe fuska yayi sannan ya ce, a'a ni kan ba zan tashi ba har sai kin ce min kin haƙura kuma kin daina fushi da ni. Shikenan to Yaya Abdul, ka tashi dan Allah mu tafi. Kaga mutane suna ta kallon mu, ni kuma ka san bana son kallon mutane. Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya ce ta so kuɓucewa Yaya Abdul ɗin ganin mai fushi lokaci ɗaya har ta sako. Dama ya san abin da bata so kenan, shi yasa yayi hakan. To ai baki ce kin haƙura ba. Ko ma ni kam ina ruwana da wasu mutane da suke kallon mu. Ai ba zunubi muke aikatawa ba ko? Ya faɗa hakan irin bai damu ɗin nan ba. To shikenan na ji na haƙura. Ni dai dan Allah ya Abdul ka tashi mu tafi. Ta faɗa tana mai jansa dan ita burinta kawai su bar wajen. Dariya yayi sannan ya ce, Salma rigima, Allah ya bar mu tare. Amin ya Allah ya Abdul ɗina. Salman ta amsa masa tana mai ɗanewa bayan mashin ɗin. Ba su ɗauki tsawon lokaci ba suka ƙarasa unguwar tasu, kasancewar ba su da wani nisa tsakaninsu da islamiyyar Salma. Shi ma kuma Abdul ɗin a nan unguwar yake, gidansu yana gefen nasu Salma. A tare suka shiga cikin gidan bakin su ɗauke da sallama, inda suka tarar da umman Salma ɗin tana gindin murhu tana tuƙa tuwo. Amsa musu sallamar ta yi tana cewa, kaga 'yan islamiyya an dawo kenan ko? Eh wallahi umma mun dawo, cewar Yaya Abdul ɗin tare da jan kujera ya zauna. Ku ji bakin shi a nan wajen, wai sun dawo, sai ka ce islamiyyar ya je. Ka bari ni da naje islamiyyar na amsa mana, ta faɗa tana hararsa. To yau dai da alama za a ji kanku Abdul, dan irin wannan harara da na ga ana watsa maka da alamar tambaya. Umma ta faɗa tana dariya, ya ce umma ke dai ki rabu da Salma kawai, kin san halinta, ai ba a raba ta da rigima. Wai fa wannan fushin da kika ga ana yi da ni duk wai saboda ban je na ɗauko ta da wuri ba ne. Dariya umman ta yi ta ce, ko dai kuka sani nan da sati 2 dai kuna can an kai maka ita sai ta je ta yi maka rigima. Yauwa Salma, ni ba ma wannan ba. Mai gyaran jiki fa ta aiko ki je ɗazu, wai ta je ki shiru. Wayyo Allah na, wallahi umma na gaji da wannan gyaran jikin. An fi wata 3 fa ana abu ɗaya. Gaskiya ni kam yau ba zan je ba. Salma ta faɗa tana mai zara hijab ɗin islamiyyar da yake jikinta saboda zafin da take ji. To ni dai ke kika sani ruwanki ne, idan ma kika ce ba za ki ƙara komawa ba ruwanki, ni dai ba ni da kes. Cewar umma tana mai fara kwashe tuwon da ta tuƙa ɗin. Umma ƙyale ta, bar na je na yi wanka a gida, zan zo na kai ta da kaina. Yaya Abdul ya faɗa yana nufar ƙofar fita daga gidan. Ba dai ni zaka kai ba ko? Sai dai ka nemi wadda zaka kai. Salman ta faɗa tare da shigewa cikin ɗakinta. A ɓangaren Mubarak kuwa sai da suka faranta wa junansu sosai sannan ya rabu da Ramla. Tashi yayi ya nufi ban ɗaki yayin da ita kuma Ramlat ɗin take kwanciya inda ya bar ta ba ta da alamar tashi. Sai da ta tabbatar ya shiga ban ɗaki Har ta fara jin ƙarar ruwa alamar ya fara wanka. Sai ta tashi ta tsaya tsakiyar ɗakin a yanda take. Idanta ne na ga ya fara komawa green color. Sai kuma wani irin abu ya fara fitowa daga cikin idanuwan nata ya zagaye duka ɗakin. Kallon inda Mubarak ɗin ya kwanta ta yi, wannan green ɗin abin ya tafi ya je ya yaɗo akan gadon a iya daidai wajen da Mubarak ɗin zai kwanta, har filan da zai kwanta ma ɗin. Jin kamar alamar Mubarak ɗin ya gama zai fito ne ya sa Ramlat ɗin ta yi saurin komawa gadonta ta kwanta. Fitowa ya daga ban ɗaki yana goge ruwan jikinsa, sannan ya kalli inda Ramlat ɗin take kwance ce, "Ramlat, ya kamata ki je ki gyara jikinki ko?" Ta ce, "Kai Mubarak, yanzu da wannan uban daren kake son in zuba wa jikina ruwa? Kawai ka bar ni sai da safe." Ta faɗa tana ƙara gyara kwanciyarta. Bai yi mamakin abin da ya ji daga bakinta ba, domin kuwa inda sabo ya riga da ya saba. Ya ce, "Haba Ramlat, najasa ce fa a jikinki, kina nufin cewar da maganar tasa ce ta makale sakamakon ɗagowar da Ramlat ta yi ta watsa masa kallo da wannan korayen idanuwan nata. Ji yayi duk wani abu da zai faɗa ya manta, take ji wani tsoronta ya mamaye shi tare da wani bala'in santa. Haka ya ja jikinsa ya ɗauki sallaya ya shimfiɗa ya fara gabatar da sallah. Dama Mubarak bai da wasa in dai a wajen ibada ne, kawai dai wata kaddara ce da kuma jarrabawa Allah ya nufe shi da ita. Washe gari ta kama Lahadi, inda tun ƙarfe 7 Mubarak ya tashi ya shiga wanka saboda a ranar zai koma wajen aiki inda yake aiki a Abuja. Dama duk weekend ne yake dawowa gida. Har ya fito daga wanka, Ramla tana nan a kwance a inda ya tafi ya barta. Jijjiga kai yayi sannan ya nufi wajen closet ɗin kayansa. Wasu ƙananan kaya ya ciro, farar riga ce sai baƙin wando. Sai da ya shafa mai ya sanya kayan kafin ya nufi bakin gadon ya fara bubbuga filan da Ramlat ɗin take kai. Yana kiran sunanta a hankali kamar mai tsoron yin magana. Buɗe idonta ta yi a hankali sannan ta zuba su akan Mubarak ɗin da yake tsaye. Miƙa ta yi babu ko addu'a. Dama ba damunta addu'ar ta yi ba. Miƙewa ta yi ta zauna tare da jingina bayanta da jikin gadon tana kallon sa sama da ƙasa. "Ramlat, ki tashi ki shirya. Kin san za mu je shopping. Gashi yau nake son wucewa zan koma wajen aiki." Mubarak ɗin ya faɗa yana sanya agogo a hannunsa. "Oh, haka ne fa, ni na ma manta wallahi. Bari na je na yi wanka, ka jira ni dan Allah. Na ji kana cewa zaka koma yau, amma dai tare za mu tafi ko? Dan gaskiya na gaji da rayuwar kaɗaicin nan." Ta faɗa tana miƙewa tsaye. "To ni dai yanzu ki shirya mu je mu yi shopping ɗin mu dawo tukunna." "To ai gwanda na sanar da kai dan ba zan ƙara yadda ka tafi ka shafe sati ka bar ni a nan ina zaman gadi ba." Bai kula ta ba sai ma juyawa da ya nufi falo. Ita ma tashi ta nufi ban ɗaki don yin wanka. Bata wani daɗe ba ta fito daga wankan. Shiryawa ta fara yi cikin wata doguwar riga fitted gown wadda ta kama jikinta sosai kamar ba matar aure ba. Wani ɗan figigin mayafi ta ɗauko ta sanya wanda da shi da babu duk ɗaya. Haka ta juya tana tafiya da ƙyar kamar ka ce firt rigar ta yage. Akan kujera ta tarar da Mubarak ɗin yana waya da Didi. Tunda ta fito yake kallon ta tun daga sama har ƙasa. Zuciyarsa ce ya ji tana masa wani irin zafi kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Zuwa ta yi ta zauna a gefensa suka yi sallama da Didi sannan ya ce mata za su zo idan sun fita shopping. Sauke wayar yayi daga kunnensa sannan ya juya ya kalli Ramlat ɗin ya ce, "Yanzu Ramlat, me kike nufi? Tsakani da Allah wannan shigar ta dace ki fita da ita a matsayin ki na matar aure ko ba matar aure ba, budurwa ma mai tarbiyya ba za ta yi wannan shigar ta fita da ita ba." Ya faɗa yana kallanta. Ita ma kallonsa ta yi sannan ta kalli kanta ta ce, "Mubarak, ban fahimta ba, mai shigar tawa ta yi? Ba fa tsirara zan fita ba. Kaga malam, idan zaka tashi mu tafi ka tashi, idan kuma baka shirya tafiya ba sai ka sanar da ni domin ina da abin yi." Ta faɗa tana zaro wayarta ta shiga daddannawa. Ya ce, "Amma Ramlat, ba iya wajen shopping za mu je ba, har da gidanmu fa. Kina ganin ya dace ki je a haka?" "Au, dan zan je gidanku sai aka ce wata shiga zan yi ta daban kuwa? Ikon Allah, to barka ji. Babu uban da zai sanya ni canja wannan shigar da na yi wallahi. Kai in faɗa maka ko mahaifina ne bai isa ba wallahi. Kaga dai shine katko? To da in canja wannan shigar nan gwanda ka fito ka ce min Ramlat ba zan fita unguwar nan da ke ba. Fine, amma ni kan ba zan canja shigar da na yi ba wallahi." Ta faɗa tana wulla cingom a cikin bakinta. Shiru yayi yana jin duk abin duniya ya ishe shi. Shi kan wannan wace kalar rayuwa ce wannan? "Shikenan, tashi mu tafi," ya faɗa yana ɗaukar kiɗin motarsa tare da ficewa daga cikin falon. Ita ma miƙewa ta yi sannan ta nufi hanyar fita a falon tana ƙunƙuni. Haka kawai mutum da rayuwarsa amma za a dinga bi ana wani takura masa. Shi dai bai kula ta ba, haka ya nufi mota. Ita ma ƙarasowa ta yi sannan ta buɗe gidan gaban motar ta zauna. Tayar da motar ya yi sannan suka fice a cikin gidan. Kai tsaye gidan su Mubarak ɗin suka fara zuwa. Ba su tarar da kowa a falon gidan ba. Zama Ramlat ɗin ta yi akan kujera kafin shi kuma Mubarak ɗin Ya nufi bedroom ɗin Didi. Bai same ta a bedroom ɗin ba, sai dai ya ji ƙarar ruwa a cikin banɗaki, alamar wanka take yi. Fita yayi a cikin ɗakin ya je ya zauna shi ma a falon kafin ta gama wankan. Bai wani daɗe sosai da zama ba sai ga Didi ta fito sanye cikin doguwar riga ta abaya, ta yane kanta da ɗan kwalin abayar. Ƙarasowa ta yi inda su Mubarak ɗin suke zaune, ta nemi kujera ta zauna. Saukowa ƙasa Mubarak ɗin yayi sannan ya fara gaishe da Didin. "Ina kwana Didi, fatan na same ki lafiya." "Lafiya ƙalau Mubarak, alhamdulillahi." Didin ta faɗa tana kallon inda Ramla take zaune, ta ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya, ba ta da niyyar sakkowa balle ta gaishe da Didin. Murmushi Didi ta yi sannan ta ce, "Ramlat, ina kwana?" Sai da Ramlat ɗin ta yatsa na fuskarta kafin ta juyo inda Didin ke zaune sannan ta ce, "Oh, ashe fa kin fito, ina kwana?" "Eh, ai na ga kamar baki lura da fitowar tawa ba ne, shi yasa ni na gaishe ki." Didin ta faɗa ba tare ta nuna ɓacin rai ko kuma damuwa da abin da Ramlat ɗin ta yi mata ba. Har Mubarak ya buɗi baki zai yi magana, Didin ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu tare da jijjiga masa kai sannan ta ce, "Ku tashi mu ƙarasa dining mu ci abinci, don na san wannan fitowar wurin da kuka yi ba ku ci abinci ba." Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye tare da nufar hanyar dining area. Ai kuwa Ramlat kamar jira take yi ta tashi, ko kunya babu ta bi bayan Didin. Wani uban takaici ne ya lullaɓe Mubarak ɗin, yana jin kamar ya haɗi zuciya ya mutu. Gaskiya yau Ramlat tana son kai shi makwara kuma zai taka mata birki don zai iya jure komai amma banda a taɓa masa sanyin idaniyarsa wato Didi. Haka dai shi ma ya daure ya tashi ya nufi wajen cin abincin. A nan ma Ramlat tana ganin Didi na serving ɗinsu amma kowa jikinta, sai shi Mubarak ɗin ne ya karɓi serving spoon ɗin a hannun Didi ya zuzzuba masa abincin. Ba su wani ɗauki tsawon lokaci wajen cin abincin ba suka gama, sannan suka miƙe inda 'yar aikin Didin ta zo ta fara tattare wajen. Shiryawa suka ƙara yi sannan suka tashi har Didin don tafiya wajen shopping ɗin. A motar Mubarak sai cika yake yana batsewa. Ƙirs yake jira Ramlat ta taɓo shi ya sauke mata kwandon rashin mutunci. Kawai sa'a ɗaya ta ci kasancewar akwai Didi a cikin motar, amma ya ƙudurta a ransa cewa yau sai ya haife cikin Ramlat ɗin nan. Domin kuwa yau ta kai shi makwara, Allah ya mai da su gida lafiya, za ta ga yadda zai yi da ita. Haka suka karasa wani babban mall inda za su yi siyayyar. Shiga wajen suka yi sannan suka ɗauki basket suka fara jidar kayan da suke buƙata. Sun ɗan daɗe kafin su gama, sai da suka nufi hanyar wajen biyan kuɗi. Kawai idan Ramlat ya sauka akan wani takalmi mai shegen kyau. Ai kuwa hannu ta miƙa ta ɗauka tare da sanyawa a cikin jakarta. Sun yi gaba ma ta ƙara cin karo da wata sarƙa wadda kana ganin ta ka san za ta kai ɗaruruwan kuɗaɗe. Ta sanya hannu ta ɗauki sarƙar nan sannan ta sanya a jakarta tare da bin bayan su Mubarak ɗin. Dukkan abin da take yi ma'aikatan wajen suna kallon ta ta cikin CCTV kamera ɗinsu. Kun san dama irin manyan mall ɗin nan ba a cika barin su babu CCTV kamera. Ƙarasowa wajen suka yi sannan su Mubarak ɗin suka miƙa duk kayan da suka siya aka yi calculated. Wani daga cikin ma'aikatan cikin mall ɗin ne ya kalli Mubarak sannan ya nuna Ramlat ya ce, "Bawan Allah, tare kuke da wannan matar?" Ya jefa wa Mubarak ɗin wannan tambayar. Kallon juna Mubarak suka yi shi da Didi sannan suka kalli Ramlat da hankalinta ma baya wajen su. "Eh, tare muke, lafiya ko wani abin ne ya faru?" "Eh, ka sanar da ita ta fito da abubuwan da ta ɗauka ta sanya a cikin jakarta, domin kuwa CCTV kamera ta nuna mana." Wani irin bugawa ƙirjin Mubarak ya yi a lokaci guda suka kalli juna shi da Didi sannan suka kalli Ramlat ɗin da babu wani alamar tsoro ko rashin gaskiya a tattare da ita. Kallon kallo kawai ake tsakanin Didi da Mubarak, kowa zuciyarsa da abin da yake sakawa. Ƙarfin hali Mubarak ɗin yayi sannan ya haɗi wani yawo wanda tun ɗazu ya tsaya masa a wuya kafin ya juya ya kalli Ramlat ɗin da har sannan bata juyo ta kalle su ba, kamar ma bata san me suke faɗa ba, ta dai ƙura ma waje guda ido kawai. "Ramlat, wai baki ji abin da ake faɗa ba ne? Ki juyo ki faɗa mana gaskiyar abin da yake shirin faruwa." Cewar Mubarak ɗin yana kafe Ramlat ɗin da ido kamar zai cinye ta. Har sannan Ramlat ba ta da niyyar juyowa. In fact ma alamu sun nuna hankalinta gaba ɗaya baya tattare da su. Zagayowa Mubarak yayi gabanta sannan ya kamo kafaɗinta ya jijjiga ta tare da cewa, "Ramlat, me yake faruwa ne? Ki sanar da mu, ana magana kin yi shiru." Sai a wannan lokacin ne Ramlat ɗin ta ɗago da idanuwanta, amma bata bari sun haɗa idanu da Mubarak ɗin ba. Juyawa ta yi tare da kallon ma'aikatan mall ɗin sannan ta ce, "Kuna da damar da za ku iya caje ni tun daga sama har ƙasa. Idan har kun samu abin da kuke zargi cewa na ɗaukar muku, to daga nan ku kira 'yan sanda su tafi da ni. Sannan idan har kuma ba ku samu abin da kuka ce na ɗauka ba, to ni kuma sai na sa an kulle shagon nan, sannan sai na yi shari'a da ku saboda ƙazafin da kuka yi min." Tana gama faɗin haka ta miƙo musu jakarta. Su kuwa masu mall ɗin mamakin ƙarfin halin Ramlat ɗin suke yi bayan sun kama ta red handed har tana da bakin da za ta iya yin magana. Karɓar jakar ta suka yi suka zazzage dukkan wani abu da yake ciki. Da sauri suka ɗago suna kallon Ramlat ɗin fuskar su da mamaki, sannan suka kalli CCTV kamera ɗin. Ai kuwa mamakin su bai ƙara tashi ba sai Suka yi fuskar wata mata daban ta bayyana a jikin kwamfuta ɗin instead of fuskar Ramlat. Ci gaba suka yi da bincika jakar Ramlat ɗin, amma ko sama ko ƙasa ba su ga kayan da Ramlat ɗin ta ɗauka ba. Ƙara dubansu suka yi ga CCTV kamera ɗin, amma still fuskar waccan matar suke gani. Tashin hankali kenan wanda ba a sa masa rana. Su ma Mubarak da Didi sai a sannan suka kai dubansu kan CCTV kamera ɗin da ke can a saman mall ɗin, sannan suka kalli kwamfuta ɗin da take gaban ma'aikatan mall ɗin. Su ma fuskar wata mata daban suka gani. Duk wani binciken duniya ma'aikatan mall ɗin nan sun yi akan Ramlat ɗin, amma ko ƙasa ko sama sun rasa kayan da suka ga ta ɗauka ɗin. Kuma fuskar matar da take cikin kwamfuta ɗin an bincika kaf cikin mall ɗin, amma ko mai kama da ita ba su gani ba. Sosai ma'aikatan mall ɗin suka cika da mamaki tare da tsoron da ya ɗarsar musu, to me yake shirin faruwa ne haka? Shi kuwa Mubarak ganin da yayi ba a samu kayan da aka ce Ramlat ɗin ta ɗauka ba, shi yasa ransa ya fara ɓaci, ganin suna shirin ɓata masa suna shi da matarsa. Ai kuwa cikin ɓacin rai ya fara magana da cewa, me kuke shirin aikatawa haka? Ko waɗanne irin mutane ne waɗanda ba san aikinsu ba? Ku rasa wanda za ku yi wa sharri sai matata? To wallahi ku shirya karɓar hukunci don ba zan yadda ba, ya faɗa cikin tsananin ɓacin rai. Bawan Allah, mu fa ba mu yi wa matarka sharri ba, mu da ba mu san ka ba daga kai har matar taka, to me zai sanya mu yi mata sharri? Abu ne mun gani ta ɗauka da idanuwanmu. Kuma a yanzu ma ni ban yadda cewar kayan nan baya tattare da ita ba. Wani daga cikin ma'aikatan mall ɗin ya faɗa shi ma cikin ɓacin rai. Ok, wato ku har yanzu bakin ku ba zai mutu ba ko? To idan haka ne sai ku nuna mana evidence mu gani. Ai ita dai kamera ba ta ƙarya. To me yasa ba mu ga fuskar Ramlat ɗin a cikin kamera ɗin ba sai fuskar wata matar daban? Cewar Mubarak ɗin cikin tsawa. Kaga Mubarak, dan Allah ka yi haƙuri mu bi komai a sannu. Duk wannan abin ba na tada jijiyar wuya ba ne. Kaga har an fara taruwa a kanmu. Cewar Didi da tunda suka fara abin ta kasa magana sai a yanzu. Haba Didi, ya kike maganar cewa abu komai a sannu? Saboda ni ba yarki bace ko da har ana min sharrin sata amma kike maganar wai abu komai a sannu. To wallahi ba za abu komai a sannu ba. Yanzu haka zan kira dad ina gwanda ya san halin da ake ciki, tunda na ga ke dai ba za ki iya tsayawa ki kwatar min haƙƙina ba. Ramlat ɗin ta faɗa tana mai zaro wayarta a jaka tare da ƙoƙarin kiran dadinta. Haba Ramlat, wannan wace kalar magana kike yi tsakani da Allah? Wannan fa mahaifiyata ce, sannan kar ki manta Didi bata taɓa nuna miki wani abu na muzantawa ko makamancin haka ba. Duk inda za ta yi tana ƙoƙarin wajen ta kyautata miki, amma ruwanki ne idan za ki kira daɗin naki to ki kira, ni ba zan hana ki kiransa ba. Ko kallon sa Ramlat bata yi ba, ta ci gaba da dialing number daɗin nata, sai dai kuma not reachable. Tsaki ta yi sannan ta maida wayar ta ta jaka. Murmushi Didi ta yi sannan ta kalli Mubarak ta ce, Mubarak, kar ka damu da abin da Ramlat ɗin ta faɗa. Ni na san ɓacin rai ne yasa ta faɗin haka. Ka san yadda ƙazafin sata yake da ciwo. Didin ta faɗa amma a ƙasan zuciyarta ɓacin rai ne fal a ciki. Mubarak ya kalli Ramlat ɗin sannan ya ce, Ramlat, yanzu faɗa min ya kike so a yi. Shiru Ramlat ɗin ta yi kamar ba za ta amsa ba, kafin kuma ta saki wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa sannan ta ce, Mubarak, kawai ƙyale su, dama ni buƙata ta kar abin da suke zargi na da shi ya tabbata. To gashi yanzu su ne da jin kunya, don haka kar ka damu, mu tafi kawai. Ta ƙarasa maganar tana mai nufar ƙofar fita daga mall ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni in kika guje ni zan sha wuya.